Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aminu.
Ya na ganka a bazame?
Ai matsala aka samu gagaruma.
Tamis.
A'a, akwai tashin hankali.
Wani ne ya biyo ka?
Eh to, ni dai na bi shi.
To.
Ba na gaya maka yayin da abubuwa suka kasance ba, na ce zaka ji bayani na gaba?
Eh.
To bayani na gaban ne sai zo da saɓani. Eh.
Me yake faruwa ne?
Yarinya da take zuwa gurin Sa'a.
Ƙawan matarka.
Ita da take karɓar kaya?
Eh.
Yawwa, to ita ce dama abin da na ɓoye ma, yarinya fa ta kwanta min a raina. Magana ta gaskiya, ko ba haka ba? To ita wannan ga tana buɗe ni, kuma ita wannan na ganta tana ɗan risina min, ko ba haka ba? Sai nake so in yi amfani da dama tun da yanzu harka ta da hannuna, in samu ta shiga daga ciki. Ita nake so in aura fa.
To ina kuɗin da za ka yi auren?
Kai kakka damu, tun na shiryo yanda abubuwan ya kamata su zama. To matsalar da aka samu da na zo ga yarinya bayani fa, sai yarinya fa ta turje fa, ta ce fa ita ba ta san zance ba. Ka gane?
Eh.
To yanzu ta tafi tana ta maganganu, tana ta kunkuni. Ka san kunkuni ba matsala ne ba. In ya nisa zagi yake zama.
A ƙwarai.
To abin da nake tsoro, kada a je a yi tantar batete ta bare gaba ɗaya, ita ban waccan ba a daidaita ba, kuma ita kuma an samu matsala can. Dan yanzu fa ka san Sa'a tana da waya.
Ah, kai.
To kar a je a buga, wato shine nake so a yi ta ta kare da wurwuri ake dukan ƙarfe.
Ka san yadda za a yi yanzu? Ina ganin kamata yi. Kai ka kwatanta min inda gidansu.
Gidansu a ba wahala kwatance. Yanzu nan zan saita ka a layi, bakin layin ma zan kai ka in sulale kai ka shiga daga ciki.
Kwatanta mun.
A saito min hanyar nan.
Kar ka damu.
Eh, a gyaro ni. Dan Yawwa.
yanzu yanzu ma kuwa.
A ka gane? Ai minan.
Ta nan ne ko?
Eh, minan sai mu zagaya ta baya. Sai mu shiga layin gidan nasu ta baya.
Na san me zan shirya mata ko menene kawai. Kai dai mu je ka nuna min.
To mu karasa tattauna mu hanya sai in ji.
Alaikum salam. Sannu da fitowa. Na gaji. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Da farko dai suna na Aminu. Wato na daɗe ina ta ƙoƙarin na kawo farmaki, ma'ana na zo wajenki. To amma duba ga irin cewar na fahimci cewar ba kwa tsayawa da mutane, to shi sa na ɗan tsaya gefe domin in jira wani lokaci. To amma kuma abin mamaki sai aka gaya min cewar ai an ganki kin tsaya da wani kuma ma akan hanya. To shi sa na ga ban ga ta zama ba, ya kamata na zaburo na zo da yaɗa manufata don ya zama na cewar kada kwaɗo ya min gaba.
Gaskiya ne abin da ka ji ana magana ba na fitowa. Kuma mutumin da kake magana a kan shi, ina ga bai wuce wani mara adalci, wani mijin ƙawata.
Mijin ƙawarki? Mhm. Allah zan iya sanin sunansa?
Wani wai shi Jibrin. Mijin Sa'adatu. Suna zaune a 'Yan Doya.
To. Allahu akbar.
Me ya faru? Ka san shi ne?
Wato bari ki ji in gaya miki. Duk nahiyan nan, duk eriyan nan babu gawurtacce hamshakin mai kuɗi kamar sa. Tab! Ai tun da kika gaya min shi ne yake zuwa, to gaskiya ni daga yau ina jin ba zan ƙara tako ƙofar gidan nan ba.
Ban fahimce ka ba. Mutumin da da ƙyar ake cin abinci a gidan shi?
Tab, ina!
Ka ce min mai kuɗi?
Ai bari in gaya miki, salon iya taku ne. Kin gane ko? Yana yin haka ne domin ya jarraba mutane ne. Amma mai kuɗi ne na gaske. Kuma wato kin gane ko, yana jarraba matarsa ne. Domin ko da za ta biyu ta shiryu, to amma ina, shi yasa ya fita yake ta neman matar da za ta dace da shi, wanda in har Allah ya sa ya samu matar auren nitsatsiya, To zai bayyana kansa ga kowa a gane cewar mai kuɗi ne. To don haka da ya ƙyalla ido ya ganki, to shi yasa kin ga tunda ya ganki kun yi magana, to ni kuwa ina kashi na ya bushe, domin ba zan ƙara zuwa gurinki ba.
Allah sarki. Ni har ya bani tausayi. Mutum da kuɗin shi ake bashi wannan wahala? Kai, ina zan gan shi domin ba shi haƙuri.
Bari yanzu zan baki lambarsa. In ya so ki kirawo shi, amma kar ki bayyana kanki cewar ke ce. Kin gane ko? Kawai a zuwan wata ce daban take so ta kulla alaka da shi. 080 96 82 9 27 11.
Zan kira shi. Na gode.
San ki zan baki.
Na gode.
To ya akai? A birni?
Kai, wato gaskiya yarinyar nan ta gama hawa.
Ta hau.
Abawa. Ai da na gama tsara ta. Na gama ɗora ta a network, ta hau ta tsiri. Komai yayi daidai.
Wa ga mata Barna Gabas take.
Yanzu dai? Ga kaya na hayo. Wanda za ka sa. Wanda zai tabbatar da abin da na faɗa haka yake. Ko ba gaskiya ba?
Na je mata a matsalan an samu matsala.
Gaskiya dai kam.
Yanda nake nan ba ko guga, kaya duk sun yi sufurin.
Karciya na je na
ka je haka ai al'amari ya kwaɓe.
Wannan ko ba a kai magana ba ana gani. An san kawai yanda na gaya mata haka ne.
Ai ba matsala.
Ai shine ai.
To ban na jin itanci.
Yace
Hello?
Assalamu alaikum. Suna na Sakina.
Okay, to ban gane ki ba fa.
Na san baka san ni ba. Kar ka damu, na san haɗuwa na da kai akwai alkhairi.
To ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Na Allah, to ina so ka zo inda nake.
Ban kasafai na cika son da zuwa ni gaskiya gurin mata ba. Kin gane, saboda yanayin abubuwan mu dai abubuwa sun yawa.
Na? Na san ba damuwa, zan turo maka da saƙo.
To ba damuwa insha Allah. Ko dan faranta miki rai zan zo insha Allah. Ba matsala.
To, sai ka zo.
Okay. Sai kin gani.
Na gode.
Kai saurin kamuwa a
Haka yaran nan. Kuɗi ne aka ce kana da kuɗi shikenan ka gama komai.
Ai citta ta yi. A bari.
Ban kayan nan. Sai ka ji bayani.
Insha Allah. Ba matsala. Da maza.
Assalamu alaikum. Gani a ƙofar gidanku shine mai yar bishiya haka daga damansa ba. Akwai ƙofa a buɗe ga kuma gate haka kore da ɗan alamun yanayi na golden kala haka. Gaskiya ne, to na ƙara. To da Allah ki sauri fa, kin san muna da uzuri. Ba na so in cika daɗewa. To shikenan sai kin fito. Okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa. Dan Allah dakata. Ina saka? Dan Allah ka yi haƙuri, Alhaji Jibril.
Ai ni da tafiya ya kamata ne. Yanzu da ke ce?
Ni ce.
Ke da kika ci mutunci na? Kika wulaƙanta ni? Kuma ki kira ni in zo gurinki? Me zan zo ne miki?
Kaga bai kamata a ce kana kawo buƙatanka na amsa ba. Ni mace ce. Kuma duba ga matarka, ƙawata ce fa. Sai da na duba na fahimci ba ma wani cin amana a ciki ai. Tunda aure ne, bauta ce.
Ah, look, abin da nake so ki fahimta shine a gaban ki fa matan nan tawa take wulaƙanta ni, take cin mutunci na, kuma ke kina mara mata baya. Tsakani da Allah kuma ke na jawo ki, ina so a tafiya tare da ke ta mutunci, kuma ke ma sai ki zo ki zo min da wasu irin abubuwa wanda bai kamata in ɗauke su ba. Abin da take min ya kamata a ce mata ta ne mijinta haka?
Bai kamata ba. Ta Allah ka yi haƙuri.
Kamar ni a ko ba komai, ko ba dan daraja ta aure ba, a matsayina na wanda na girme ta, ai daga gani a ido ai kin san na girme ta, ya kamata ta riƙa abin da take mun.
Ya kamata a ce duk macen da take neman aljanna ta zauna ta biyayya ga mijinta. To ita ta kasa. Ni ba sai na zo na ɗora ba.
A gabanki Allah ya mun sutura, na ɓoye kaina, ta kasa ganewa. Arziki Allah bai nufa ita za ta amfana da abin ba kenan. Ke kuma na jawo ki, ina so ki zo ki amfana, ke kuma ke ma kika ɗauki sahu.
To yanzu fa ni na nemo ka da kaina. Ka tabbatar kuma na amince.
Ni yanzu dalilin da yasa kika nemo ni na zo wurin ki ni shine ban sanya aka kika nemo ni ba, ban ji daɗi ba gaskiya fi sabilillahi.
Baka san inda na samu namban ka ba. Kuma sai ka ringa ƙoƙarin kauce min?
Ah, kina nufin kin shirya ki biyayya a gidana?
Tun yaushe?
Abinda duk nake da buƙata a yi a gidana zaki yi?
Dole ne.
Dukkanin nauye-nauye da suke kan mata, kina tunanin idan kin zo gidana zaki yin haka?
Dole ne wannan.
Idan na gindaya kara na ajiye na ce kara tsallaka, kina nufin ba za ki tsallaka ba?
Ni na isa.
Wane mutum in ji mutuwa. To abu na ƙarshe da nake so in ɗan ja hankalinki a kansa, to Allah ina neman haɗin kanki, kada ki bari sirri na ya fita. Ba na son kowa ya san waye ni. Abin da nake nufi, ina son za a yi aure na da ke cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. In son samu ne, auren nan ma a ɗaura shi da daddare. Kuma ko gurin yanayin auren, kar ki samu damuwa. Ina so za a yi auren ne irin yanayin auren da kowane talaka yake yin aurensa. Kar ki kalle ni a matsayin wani wanda nake da a'a. Kawai abin da nake so ki bayani a gidanku, wani aure ne kike so za ki ba da gudunmawa ke kanki. Kin ga wani bawan Allah da kike so ki taimake shi saboda maganin matsalar take damunsa a gidansa kaza kaza, na san iyayenki za su gamsu da haka. Yauwa, saboda zamani ne ya zo wanda in son samu ne su kansu iyayen mazan da matan kamata ya da kansu ya kamata su riƙa nemo gidajen da ya kamata ƴaƴansu je su zauna lafiya, inda ba za a rabo su da ƴaƴansu ba. Kina kallo da yadda abubuwa suke faruwa, in ban da ma ire-iren namu ɗin sai ka tarar mutum ya aure a satin farko ba a daɗewa ana amarci, sai ka ga akan biredin safe sai ga an saki mata. Kin gani? To kin gani?
Shi yasa haka ga ana ta rikici.
To shi yasa nake so mu tafi a haka. Ma'ana a ne ki nuna musu cewar wani mutum ne wani mai riƙon aure yana ma da mata, amma dai ke kin ga dai ya kamata ki je gidansa domin za ki samu abu aljanna da ake nema a gidan aure, to kina sa ran za ki samu a nan gidan. So ki tafi a haka, ai auren cikin sauƙi, ki nuna musu ke sadaki kawai ke da buƙata mijin ya bayar, kuma ke kin aminta da haka.
Ok, ba ka so a fahimci waye kai.
Yawwa.
Ok.
So sai a san yanda za a ke a yau ɗin nan in kika shirya, ni ba matsala ba ne a guri na, aure ba tashin hankali ba ne, saboda na san abu ne na ibada. Tunda in kin zo gidan dai tare za a ci gaba da rayuwa tare da ke, duk abin da ya kamata a yi a zo a yi shi. Kuma ni gidana an shiga ba a fita, mutuka raba kenan, ba fita in kika shiga. To alhamdulillah ala zalika.
To
To ina ganin mu adana sirrin mu, ki shigar da maganan nan tunda na tabbata dama da izinin su kika fito. Yawwa, to don haka magana ta tafi haka, abin da na zo da shi ban fasa ba. Sannan da na faɗa ina son har yanzu. Dama raina ne ɓaci. To amma tunda da kanki kika gane kin yi kuskure kuma na ji ga dalilin da yasa kika yi haka, to ba wani matsala, babu wata damuwa. Ki zo mu daidaitu a yi abin nan in kin shirya a yau, in mutanen gidanku sun shirya, tunda na ji labarin ke ma 'yar uwa ce marainiya daga ke sai mahaifiyar, to ba matsala, a gaya mata komai i daidaitu. Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, haka kuke faɗa ko? To ta sani. Saboda haka ki tattaro ki to gidana zuwa ci gaba da ibada kawai.
Shikenan, zan yi magana. Ni ma na gode.
To madalla. Aha.